Abban Sojoji, littafi na 191. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 191, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda idan har akwai abun da nake yi miki wanda ba kya so ki faɗa mun zan daina. Cikin lallama yake lallashinta. A wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ammi dai ta kasa kunne tana sauraron kowannensu, tana jiran su gama ta zartar da hukunci da ya dace a kansu. Fashewa sai ta yi da matsananciyar kuka tamkar ranta zai fita. Cikin shekar kuka ta ce, don Allah a sanya ya sake ni. Shi da kanshi ya ce duk hukuncin da na yanke mishi zai karɓa hannu bibbiyu, don haka ina so ya bani takardar sakina. Kuma bayan aurenmu sai da ya bani damar cewa zan iya kula duk wanda nake so, ko da namiji ne shi bai damu ba. Don ma haka ni ina da wanda nake so yanzu haka. Tashin hankali. Gaban Eziyar ne ya faɗi ras lokaci guda ya bi ya susuce ya dabarbarce. Jikin shi sai kyarma yake, zuciyar shi sai faman tafarfasa take yi. Ya harzuka sosai, but he is trying to control his anger. Dan ma ta ma fara wuce gona da iri, wato ya kula ya ba ta dama ta kula ko ni namiji ko haka ne, mu ma muna nan. Kowa na wurin sai da yi mamakin kalaman Sirish, ba su taɓa tsammanin za ta iya furta su ba. Gaba ɗaya Ammi ta karance su tsaf, ta kuma fahimci cewa tabbas matsala daga gare shi take. Gyaran murya ta ɗanyi, hankalinsu ya dawo kanta, yayin da idanuwanta ke akan Siri da ke ta faman matsar kwalla tana kuka. Share hawayenki, kukan ya isa haka. Ai dama na ce zan yi muku adalci a tsakaninku ko? To ki kwantar da hankalinki. Jin wannan magana ya sa Siri ta ji hankalinta ya kwanta. Amma ina so ki natsu ki tunani kafin ki yanke hukunci, don na lura kina cikin fushi sosai. Kada ki irin kuskuren da iyayenku suka yi na tursasa mishi akan ya sake ta. Akan ya sake ki. Wanda silar hakan ne ya sa shi Rafayat ɗin ya huce a kanki. Daga baya aka zo ana da na sani gabaki ɗaya. To, ba na so ki da na sani daga baya, kin ji ko jikata? Tabbas Rafayat bai kyauta miki ba, amma ina so ki sani saboda san da yake yi miki ne duk ya jawo hakan, saboda baya so a raba shi da ke. Ya yi tunanin hakan shi zai sa a bar mishi ke, sai dai kash ya yi abu cikin fushi, kuma daga baya ya zo yana da na sani. Sannan kuma kar ki manta da kanshi ya gyara barna da yi miki, wanda da a ce da mugunta ya yi miki zai tafi ya barki ne, ki rai ko ki mutu. Amma saboda ya san bai kyauta ba ya tsaya har sai da ma ya ga kin samu lafiya. Ina faɗa miki wannan ne ba don ina goyon bayan shi ba, sai don ina guje miki yin da na sani, musamman idan ya kasance kina son shi tun fil azal. Ajiyan zuciya Amin ta ɗan yi sauƙe bayan ta kai ƙarshen maganarta. Ɗaya bayan ɗaya take kallon fuskokinsu. Ɗakin ya yi tsit, baka jin motsin komai sai shekar kukan Serish, domin ita kaɗai take kuka ɗakin. Kuka fa, kuka yadda kasancewa babarta, ƙanwarta ta rasu. Ci gaba da magana ta yi a tsanake, zan tambaye ki a karo na ƙarshe, amma ina so ki fara yin tunani kafin nan ki bani amsa, kina ji na ko? Cikin shekar kuka ta ce, eh Ammi. Ita kanta Ammin ba son rabuwar nasu take yi ba, don ta fahimci akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, har yanzu kina a kan bakanki na son rabuwa da shi? Cike da fargaba Ammi ta yi magana. Ba ita ba hatta su momi, kowa hankalin shi ya tashi. Ejiyar ko tuni ya karaya, ya rufe fuskar shi da tafin hannuwan shi. Cike da ƙwarin gwiwa ta ce, eh, ni dai a raba ni da shi. Yadda ka san ya shaƙo wuyanta haka yake ji a cikin ran shi. Ta kai shi ƙarshe, tuni ciwon kai ya far masa. Duk yadda Abu Sufyan ya so ta ɗago su haɗa idanuwa don ya dakatar da ita, amma yarinyar nan ta kafe, ta ƙi kallon kowa daga cikinsu. Jinjina kai Ammi tai, shikenan, Rabaid, ina fata ka ji abin da ta ce, tana buƙatar ka sake ta. Yadda ka san ta yi magana da bango haka Iziyar ya yi musu shiru, bai ce uffan ba, domin kuwa baya a cikin hayyacin shi. Sama sama yake jin su, domin yanzu kan ma ya daina fahimtar me suke faɗa. Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Ammi ce ta yi magana tana kallon Sirish. Har yanzu da sauran jikinki. Har yanzu da saura na ciwonki, kuma shine likitan da ke duba ki. Ni a gani na me zai hana ki bari ma ki ji sauƙi sosai sai ya sake ki din. Na yi miki alƙawarin da zaran kin ji sauƙi zan sa ya sake ki. Tunda Ammi ta so Ta soma magana, Abba ya fara sakin wani murmushin gefen fuska, don ya gane wayo Ammi take so ta yi mata, don ta san kafin lokacin zai wuya ma in bata sauko daga fushi da take yi ba, kuma an ba shi dama ya toshe baraka. Duk hanyar da zai biya toshe baraka to ya biya toshe, kuma ya nemo ma'aikata su taya shi toshe baraka. Kin amince, Serish? Kin ga baki da lafiya, kuma shi kaɗai ne zai iya duba ki a cikin gidan nan. Shi ya san abun, kuma kin ga da igiyar auren nan kawai dai zai iya yin hakan. Hajiya Azima ce ke yi mata raɗa cikin kunninta. Shiru Siri ta yi, da alama ma tana yanke shawara da zuciyarta ne. Ita ganinta za a iya ɗauko wani ma likitan ya ci gaba da duba ta. Ba dole ma sai shi ba. Tana ƙoƙarin buɗe baki ta yi magana, Hajiya Azima ta yi saurin cewa ta amince. Ammi ta ce na fi so na je ta bakinta. Nauyin Hajiya Azima da take ji ne sa ta ce na amince, saboda ba ta son ta ƙaryata ta. Dama da biyu Hajiya Azima ta yi mata hakan, don ta san Serge ba za ta iya musawa ba in har ma ta saka baki. A jiyan zuciya kowanne su ya sauke, har a lokacin ajiyar bai ɗago ya kalle su ba. Shikenan, magana ta ƙare. Za mu zuba ido har Allah ya baki lafiya, daga nan ni kuma zan karɓar miki takardar sakinki. Tana kai ƙarshen magana ta ce ma Azima, ki taimaka mata ta koma ɗaki. To Ammi, ta amsa mata tare da riƙo Sirri ta miƙe da ƙyar suka fice daga ɗakin. Bayan fitar su Ammi ta ci gaba da magana, kar ku ga laifinta fa, tana cikin wani hali ne wanda dama ƙarshe hakan ce za ta faru. Amma ci sa'a ma da ta dawo hayyacinta, don ma mafi akasarin waɗanda irin hakan ya faru da su sukan fita hayyacinsu tsawon lokaci, wasu ma taɓin hankali ne ke samun su. Yayin da wasu kuma daga haka sai su fara tsoron maza. Dan ɗan dakatawa ta yi sakamakon shigowa da Hajiya Azima ta yi, ta koma kan hannun kujera da ta tashi ta zauna. Ammi ta dasa, kamar ita dai, na tabbatar ba ta rasa son shi. Kawai dai abin da ya mata nema yasa take tsoron ci gaba da zama da shi. Tabbas Ammi tana son shi wallahi, don ma ni shaida ce. Bakina da nata mun yi magana lokacin da aka ɗaura musu auren, wanda hakan ne ma yasa lokacin da ta gano dalilin da yasa ma ya aure ta ba don yana son ta ba ne, don ta yi masa aiki ne ma yasa ta shiga wani hali har ma ta kulle kanta a cikin toilet. Hajiya Azima ce ta yi maganar. Gaba ɗaya suka shiga jinjina kai domin abun ya ba su mamakin. Kallon yajiyar Ammi ta yi, wanda ma har a lokacin tafin hannuwan shi na rufe da fuskar shi. Sai dai kuma duk abin da suke faɗa a yanzu yana jin su. Domin tun da aka lallaɓe ta, ta bar maganar a rubuta sakin nan yanzu yanzu, sai ɗan dawo hayyacin shi. Rafahit, Ammi ta kira sunan shi. A hankali ya zame tafin hannuwan shi ya kalle ta. Blue eyes ɗin shi sun canza launi don ma ba ƙaramin sarawa kan shi ke mishi ba. Matarka tana son ka, tun daga tabbaci nan daga Azima. Mu ma kuma ba ma son rabuwar ku, ba son shi muke ba. Don haka ina so ka yi amfani da wannan damar da na samar maka wurin ganin ka shawo kanta daga dokin zuciya da ta hau. Kai ma kuma ina so na ƙara jan hankalinka. Ba komai ne ƙarfi ke samarwa mutum ba a rayuwa. Wani abun in ka ce za ka saka mishi ƙarfi ko kuwa za ka rasa, to kuwa za ka rasa shi ne rasawa na har abada. Za ka rasa shi rasawa na gaba ɗaya kamar dai aurenka yanzu. Ina son ka bi komai a hankali, insha Allah komai zai zama daidai. Sannan wannan baƙar zuciya dole sai ka rinƙa yin yaƙi da ita. Ka rinƙa neman tsari daga wurin Allah akan raba ka da sharrinta. Don in dai za ka rinƙa yin hukunci a cikin fushi ko, to wallahi ka dinga yin da na sani kenan a rayuwarka. Ai duk lokacin da wani abu ya ɓata maka rai, ka yi ƙoƙarin ganin ka daidaita natsuwarka kafin nan ka yanke hukunci. Yadda kake yin nasara akan aikinka, haka nake so ka rinƙa yin nasara akan zuciyarka. A duk lokacin da ta taso maka, kaji? Dan jinjina kan shi yayi. Cike da zolaya ta juya ta kalle su Abba ta ce, ya kamata a siya mishi buta fa ya rinƙa yin alwala da ita. Yana rage sauran ruwa yana sha, a daina yi a famfo, ko Allah ma zai san ya mishi zuciya. Gaba ɗaya suka yi murmushi. Shi dai kan Stili bai tanka mata ba, domin Rafahid mutum ne shi wanda baya dariya baya wasa. In har ma aka ce maka bai taɓa yi ba ma kai zaka yadda saboda baka taɓa gani ba. Amma wanda suka san shi to sun sani. Ko akwai mai magana a cikin ku? Gaba ɗaya suka ce a'a. Kallon Marshal Umar ta yi, sai ka rufa mana da addu'a ko? Gaba ɗaya suka ɗaga hannuwa har da mamomi. Umar ya shiga jero addu'o'i, daga bisani suka shafa. Daga haka Ammi ta ba su izinin kowa ya kama gabansa. Ƙoƙarin miƙewa jiyar yayi, wani irin jiri ne ya soma ƙoƙarin kwasar shi, da sauri Umar ya riƙe shi. Ya taimaka mishi har ma suka fita daga ɗakin.
A bedroom ɗin shi Umar ya shigar da shi. Kai tsaye ya faɗa ya rab a saman gado. Jiki babu ƙwari yadda ka san baya numfashi, hawa saman gado Umar yayi, ya saka hannuwa ya cire mishi rigar jikin shi. Ganin yadda zufa ke tsatsafowa daga jikin shi. Brother, baka jin daɗi ne? Ya yi tambayar yana kallon shi. Ya rumtse idanun shi sai faman cizon pink lip ɗinsa yake yi. Da ƙyar ya cewa, Umar, zuciyata babu daɗi. Yarinyar can ta ɓata min rai. Wai har ni za ta ce ba ta so? Ba ta ra'ayin zama da ni? Wace ce ita? Mata nawa suke neman wannan damar a wurina? Da ƙyar sautin muryar shi ke fita, da wani irin hucin zazzaɓi a jikin shi. Murmushin gefen fuska Umar ya saki. Wato har yanzu Rafa'il bai gane cewa ya afka tarkon so ba ko? Babban takaicinsa yadda Siri ta furta ba ta ra'ayin shi a gaban kowa ba ƙaramin ƙona mishi rai ta yi ba. I'm sorry brother, just forget about her. Idan ka share ta za ta dawo maka ne. Asale ya tafi. Ta fita daga cikin zuciyata ma. Ban gane ba fa. A hasale ya ce ta fita daga cikin zuciyata ma. Iris ya rage Umar ya fashe da dariya. A ran shi ya ce kai ne dai ka sanya a cikin zuciyar kamalan amma ba ta fita ba. Miƙewa daga kwance da yake ya sauko kafafuwan shi ƙasa. Sumar kan shi duk ta bi ta rufe mishi gefe da gefen fuskar shi. Zan shiga toilet. Please before na fito, ina buƙatar maganin ciwon kai. Yana kai ƙarshen magana ya sauko daga saman gado ya nufi cikin toilet ya shige kafin nan Umar ɗin. Akan kafin ya fito Umar ya ijiye mishi medicine ɗinsa a saman side drawer tare da ruwa, abin da ya ba da umarni kenan. Sirish kuwa bayan Momi Azima ta kai ta ɗakin su saman gado ta haye fuskar ta sharkaf da hawaye domin kuka take. Ta so a ce SGR ya sake ta a yau dan a yanzu ba ta son duk wani abu da zai alakanta ta da shi. Ta wani ɓangare kuma ta ji daɗin hukunci da Ammi ta yanke, ko babu komai ta yi mata alƙawarin za ta amsar mata takardar sakinta ko da ma ba a yanzu ba. Tana cikin wannan zancen zucin nata Hajiya Azima ta turo ƙofar ɗakin. Fuskar ta ɗauke da matsananciyar damuwa. Zama ta daga gefen gado cikin sanyin murya ta soma magana. Why Sirish? Dan me zaki nemi ya baki takardar sakinki? Ba kina son shi ba? Cikin shashsheko kuka ta ce, yanzu ba na son shi Anti Azima. Ba na iya rayuwa da shi. Ni dai kan kawai dai na fi son a raba ni da shi. Ba na son shi, ba na son shi, mugu ne. Ya cuce ni, yana bani wahala. Idan kan abun da ya miki ne ya sa kika yanke shawarar rabuwa da shi, to kuwa za ki tafka kuskure, domin kuwa kina son shi, kuma shi ma ba a san ran shi ya miki haka ba. Kuma ga dukkanin alamu ma ba ƙaramin so yake miki ba. Wannan silar hakan ya sa shi ya miki haka dan ma kada ma a raba shi da ke. Dakatawa ta ɗanyi da yin maganar. Anti Azima, wallahi baya so na. Ba ni yake so ba. Ai ke ma kin sani. Yana yin amfani da ni ne kawai don biyan buƙatar shi. Sannan don na ci gaba ma da yi mishi aiki. Ba matsayin matar shi ba. Tunda dai nake da shi ai bai taɓa furta mun kalmar so ba. Tana magana hawaye yana wanke mata fuskarta, tana magana kamar irin dai yanzu nan ana ƙara ƙufular da ita ne. Shiru Azima ta yi tana kallon ta. Lamarin ya fara bata tsoro dan da gaske Siri take yin maganar ta. Cikin sigar lallashi ta ce, haba haba Sirish, duk irin wahalar da na sha wurin ganin na gyara tsakaninki da SGR saboda in taimaka miki ki samu soyayyar shi, amma shine kike ƙoƙarin lalata mana shirin mu, me yasa? Cike da takaici ta yi maganar. I'm sorry Aunty Azima, kada ranki ya ɓaci. Wallahi yanzu bana son shi, ko son kallon fuskar shi ma bana yi. Jinjina kai Hajiya Azima ta yi, shikenan. Tunda kin nuna ba kya son shi ba zan tosa same ki ba. Shiru suka ɗan yi na wani lokaci kafin nan ta ce, ina son zan yi wanka. Jikina duk yayi mun tsami. Okay, ya kamata ki dage da yin seed bath. Ko kin dawo daidai? Na ga tafiyar ma da ƙirma kike yin ta. Kuma ma ba za ta fasa gyara kuma ba zan fasa gyara ki ba. Kamar yadda na yi niyya, zan ɗaura daga inda na tsaya ne. Sannan cikin kayan da na kawo miki akwai wasu sabulai na nan. Za su taimaka akwai wasu sabulai suna nan za su taimaka miki sosai idan ma har kika dage da yin amfani da su. Shikenan, na gode sosai. Saukowa ta yi daga saman gado a hankali take tafiya. Azima na binta da kallo ta shige cikin toilet. Ajiyan zuciya ta sauke kafin nan ta miƙe ta fice ma daga ɗakin. After kaman wasu mintuna sai ta fito jikinta ɗaure da tawul fari ƙal. Gaban miro ta zauna tana ta jima ma tana kallon kanta ta cikin miro ɗin ba tare ma da ta motsa ba. Ita kanta ta lura da sauyawar da ta yi, ko dan ma saboda jinyar da ta yi ne ma ya sa ma ta yi haske sosai oho. Amma ta fi tunanin jinin SGR ne da aka ƙara mata ya sa ta yi haske.
A nata shirmen fa kenan. Hannu ta saka tana shafa ƙashin wuyanta da ya fito. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Almost mintuna 15 tana zaune. Kafin daga bisani ta miƙe, ta koma gaban wardrobe ta buɗe ta. Doguwar riga ta ɗauko mara nauyi, red color, ta zura ta a jikinta. Lallaɓawa ta ta koma saman gado, idanuwanta cike tab da ƙwalla. Tusasa tura turasa wayyo Allah. Ta rasa ma me yake mata daɗi ne, shine nake ta neman turasa. Kai, mun gode Allah, ta rasa me ke mata daɗi. Yinin ranar daga ita har shi babu wanda ya ci abinci saboda yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Ita tana kukan an raba ta da shi yayin tana kuka an raba ta da shi, yayin da shi kuma yake neman mafita kafin lokaci ya ƙure mishi. Saboda tsabar fargaba, duk in agogo ta buga sai gaban shi ya faɗi saboda lokaci ne ke tafiya. A cikin bargon shi ya yi ni. Kiran sallah kawai da yake fitowa da shi, kamar ma yadda ita ma take kumshe a cikin bargonta, kiran sallah ne kawai ke tayar da ita. Wuraren ƙarfe 8:30 na dare, Sirri na kumshe a cikin bargo, ita kaɗai ta rage a cikin ɗaki. Su Jihad da umman su sun fita wurin su Momi da ke zaune suna fira a babban falon gida tare da goggon Katsina da su Hafsat. Duk sun bi sun hallara a falon. Har da ma wasu daga cikin matasan gidan. Gwanin ban sha'awa an taru duk family. Turo ƙofar ɗakin akai, duk a tunaninta Izziya ne ya zo duba ta. Tuni ta ya ɓaci, jin muryar Hajiya Azima ne yasa ta leƙo daga cikin bargo. Ya jikin naki? Ya jikin naki? Da sauƙi, ta amsa mata a yayin da take ƙoƙarin miƙewa daga zaune. Ta sauko ƙafafuwanta ƙasa. Me zai hana ma ki koma ɗaki? Ɗakin Azumi da jinyar ne. Nan kamar zaki takura ko? Girgiza kai sai ta yi, a'a, na fi jin daɗin zama a nan. Gaskiya ni ban goyi bayan ki zauna a nan ba. Can sai kin fi sakewa, yanzu haka ma daga matan ɗakin nake. Na gyara miki shi, ki taso in taimaka miki ki koma can. Kin ga nan yayi miki kaɗan, kuma dama can kike kwana ai. Ba dan taso ba ta ce to. Miƙewa ta Hajiya Azima ta taimaka mata suka fita daga cikin ɗakin, ta kai ta ɗakin Azumi. Lokacin da suka shiga cikin ɗakin an gyara ko ina tsaf, sai kamshi ke tashi a cikin shi. Ita kanta ba ƙaramin kyau ɗakin ya yi mata ba. Kai tsaye saman gado ta hau ta kwanta, tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Bari na kawo miki dinner ɗinki, na san kina jin yunwa. Anti, ko na ci amayar da shi nake yi, ba komai ke zama a cikina ba. Ba na jin daɗin abincin ma. Ta ƙarasa magana tare da jan bargo ta lulluɓe rabin jikinta. Kada ki damu, ba wani abu mai nauyi ba ne za a haɗa miki da shi insha Allah. Ba za ki amayar ba abun da za a baki, kin ji? To, iya amsa da ta bata kenan. Bayan Anti Azima ta fito daga ɗakin, a bakin ƙofar ɗaki ta tsaya, hannu ta saka a cikin aljihun rigar jikinta ta ciro wayarta. Call log ta shiga ta danna ma layin Marshal kira. Tana fara ringing ya ɗaga wayar. Umar, ina Rafa'it ɗin? Ya kamata ya zo ya duba ta. Yanzu haka ma na dawo da ita ɗakin Azumin. Ina kamar ma za su fi sakewa a nan. On the other hand, Umar ya ce, yanzu zan yi mishi magana. Na gode sosai. Daga haka suka yi sallama ta nufi kicin. After some minute har ta fara bacci, Hajiya Azima ta tura ƙofar ɗakin hannunta ɗauke da tire, wanda ta shirya mata dinner ɗinta a saman tebul ta ijiye mata shi, tare da janyo shi zuwa gaban gado. Ki daure ki ci, za ki ji sauƙin jikinki. Yunƙurawa sai ta yi da ƙyar ta miƙe zaune ta sauko da ƙafafuwanta ƙasa. Wayar Hajiya Azima ce ta soma ringing, da sauri ta ce ina zuwa, ki fara ci kafin nan in dawo. Tana kai ƙarshen magana ta yi saurin ficewa daga ɗaki. Ajiyan zuciya Sirri ta sauke a hankali ta kai hannuwanta ta ɗauki kofin tea mai zafi ta kai bakinta tana kurɓar shi a hankali. Ba ƙaramin daɗi ya mata ba, tana cikin shan tea ɗin nan ta ji an turo ƙofar ɗakin. A firgice ta ɗago don ta ga wane ne, ko da suka yi arba da SGR nan take ta saki kofin hannunta ya faɗi ƙasa. Ruwan tea ɗin nan da ya rage ya zube. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon ta, yayin da ya goya hannayensa a saman ƙirjin shi. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ke fitowa daga jikin shi. Yana sanye cikin sleeping dress ɗin shi, blue color. Hasken shi ya fito sosai. Ya ɗaure sumar kanshi ta baya. Kyau iya kyau, gayu iya gayu. Duk da ta ji tsoron shi amma bata bari ya gane hakan ba. Tuni ta ɗaure fuskanta tamkar ma bata taɓa yin dariya ba tare da kawar da idanuwanta gefe guda. Slowly ya karasa cikin ɗakin tare da samun wuri gefen gado ya zauna a kusa da ita.
Gaba ɗaya ƙamshin turaren shi ya cika mata hancinta. Sam ba ta son zuwan shi. Ba ta so zuwan shi ba. Ya yi tunanin ma za ta gaishe shi, amma ko kallon wani ko kallo ma irin kallo ɗin nan na san kan nan ma bata bai ishe ta ba. Ballantana ma har ta ce wani ina kwana ko ina wuni. A hankali ya ce, "Ya jikin naki?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce masa da sauƙi. Shiru suka yi na wani lokaci. Ba komai yake tuna ba face maganar da suka tattauna da Umar. "Laifin me na aikata miki da har kike son na sake ki?" Wannan tambayar da ya mata ba ƙaramin ɓata mata rai yayi ba. Wato bai ma san ma laifin da ya mata ba ko? Saboda shi bai ɗauki ma abun serious ba ko? Ya gama duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na rantse da Allah akwai damuwa. Ina ga anya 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 goggon shin nan ba ta shirya masa yadda zai abin nan ba ne. An mata wayo, an ce a ɗaga a yi jinya. Yanzu an ta yadda an sake an mata wayo an maida ta ɗaki daga ita sai shi ya ƙara binta yana kwamushewa kenan. Ko me ake nufi ne? Me suke nufi ne ma tukun? Ta, bari dai mu yi shiru. Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ka kasance. Allah ya sa ma an samu babban rabo na ruwan sama gobe da daddare za a yi haka nake nufi a cikin labarin fa. Kar ku je ku ce na kawo wani abu don na kalli an ce ana amai in an ci abinci ba sa zama da Allah ya kawo mana ruwan sama da daddare, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Wani karatun sai manya ke ganewa. 'Yan yara yara irin mu kan ba abin da suke ganewa fa, ba abin da suke ganewa. Aha.